Ba wanda isa ya tsira ko ya laɓewa Allah, babu malaba, babu matsira, sai idan ɗan adam ya nemi ina ne zai laɓe a wurin Allah. Ɗan uwa masu daraja, tsoron Allah, lokacin da mutum yake ayyukan alheri, zuciya tana tasirantuwa da wannan. Idan ku zuciya ta gyaru, to dukkanin jiki ya gyaru. Idan zuciya ta lalace, dukkanin jiki ya lalace. Shi yasa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake bayani akan tsoron Allah, sai yake nuna ƙirjin shi, yace: "Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna." So uku Annabi yana nuna ƙirjin shi, yana nuna cewa tsoron Allah yana zuci. Sai dai tsoron Allah da yake zuci, gabbai suke tabbatar da cewa akwai shi ko babu shi. Da haka kada ka ga mutum yana sabon Allah, aka yi magana ce yana zuciya tana cike da imani. A'a, Annabi ya ce: "Ala wa inna fil jasadi mudga." A gangan jikin mutum akwai wata tsoka guda ɗaya. Idza salahat salaha al jasadu kullu. Idan ta gyaru, dukkanin jiki ya gyaru. A taƙaice, sai wasu malamai suka yi wani tashbihi ko buga misali, suka ce tsoron Allah daidai yake wurin alaƙar zahiri da batini da hushi da kuma farin ciki ɗan adam. Idan ɗan adam ran shi ya ɓaci, shi aka yi wa abun zai huto waje, kai baka ga me aka mai ba, amma me yake nuna cewa ne ran shi a ɓaci? Fuskar shi. Idan mutum yana cikin murna, baka ga me ya samu ba, kowane labari ya ji na daɗi, amma zaka gan shi yana murna. Me yake nuna murnar nan? Fuskar shi. Wannan malamai suka ce shi gangan jiki shine matsayin fuska ga zuciya. Idan zuciya akwai tsoron Allah, to sai gangan jiki ya aiki mai kyau. Idan kuma zuciya babu tsoron Allah, sai zamanto gangan jiki ba zai nuna aiki na gari ba, sai kaga lalacewa ta kai lalacewa. Da haka duk mutumin da ya tsoraci Allah, da wannan ake zama babba a wurin Allah.